Yanzu ƙanwata, tsakani da Allah ba za ki turo min da namban nan ba? Haba 'yar autan mamanta.
A'a, gaskiya anti, ina son shi, yana so na.
To ƙanwata, gani ne fa da na fito na gaya miki gaskiya, ki turo min da namban nan ba. Shi kika gani laifi?
A'a, ban ga laifin ki ba, da wata ce ta bayan gida za ta bi min shi.
Haba 'yar autan mamanta, na san za ki turo min da namban, turo min.
To shi kenan, za a aika miki, amma me za ki ce mishi?
Me zan ce masa?
Aiwa.
Kin san me zan yi da shi ne? Soyayya fa nake so in yi da shi.
Soyayya?
Eh fa.
A'a, ba zan aika miki ba. Mamno, ba zan aika miki namban shi ba gaskiya.
Wai da ke kin ɗauka me soyayya fa nake so in yi da shi, ya burge ni sosai.
Wannan fa da kaɗan ya girme ni fa, ba shekarun ku ɗaya ba fa, ya miki ƙarami.
A'a. Ko ya min ƙarami, ai na iya auren sa. Ruwan dare ne fa yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ban taɓa ganin inda yaya take son saurayin ƙanwarta ba sai a nan.
To in kina so hawan jini ta kama ni shikenan.
Gaskiya hawan jinin nan to kai ya kama ki, amma dai ba zan baki namban saurayina ba.
To ai shikenan, kin nemi hawan jini ta kama ni.
A'a wallahi anti na, ba haka ba ne.
Ni fa bari in gaya miki kiji, duk duniya nan ba wanda na gani ya burge ni nake so so da ƙauna kamar shi. In za ki haƙura, ki haƙura.
Kuma saurayin nawa duk kira duk samarin nan masu kyau anti, ke ko ki rasa wanda zaki so sai saurayi na?
Za ki turo min yanzu namban sa?
Cewa fa ba zai iya yin rayuwa in ba da ni ba.
To ni kuma ki ce masa in babu shi ba zan iya rayuwa ba.
Subhanallah, daga ni ba wata ya ce.
Na shiga uku, yaran zamani. Yanzu saurayin ba za ki iya bar min shi ba.
Gaskiya a'a.
Ok, yayi kyau, ma'assalama.
Ma'assalama.
Au! Yayi kyau, Allah kiyaye.
Amin.
Yaran zamani, wai ni ba za ta bari in yi soyayya da saurayinta ba, da na fara kukan na ɗauka za ta lallashe ta ce min shikenan. Wai in kashe wayar, ma'assalama ta ce min. Har kuka fa ne fa. Ma'assalama. Gaskiya ban yi dacen kanwa ba.